Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta saki ɗaruruwan fursunoni Falasɗinawa bayan da ta jinkirta sakin su. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya isa Washington domin tattaunawa da shugaba Trump kan yaƙin Ukraine. A Najeriya, masana sun fara tsokaci kan matakin da jam'iyyar APC ta ɗauka na zarcewar shugabanta na riƙo Abdullahi Umar Ganduje.
Matsawar shugaban ƙasa da fadar shugaban ƙasa suka ci gaba da mara wa Ganduje baya, kamar da Hausa suke cewa mai yiwa wanda bai san liman to sai dai ya nemi wani masallaci kuma.
Ƙungiyoyin ƙwadago a jamhuriyar Nijar sun yi watsi da buƙatar cire wani kaso daga cikin albashin mambobinsu.
A lokacin da su 'yan kwantaragi ke jira a ɗauke su aiki dindindin, a lokacin da su ma ma'aikata su ganin ta kamata a ƙara masu albashi, to a lokacin nan ne kuma ake cewa su ne za a tambaya.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan ga labaran duniya. Isra'ila ta saki ɗaruruwan fursunoni Falasɗina a rukuni na ƙarshen musayar fursunoni kashi na farko na yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Motocin bas-bas sun kai Falasɗinawan Ramallah a gaɓar yamma da kogin Jordan da aka mamaye, inda aka tarbe su cikin farin ciki. A nata ɓangaren ita ma Hamas ta bayar da garwaki huɗu na 'yan Isra'ila da take garkuwa da su a Gaza, waɗanda hukumomin Isra'ilar suka tantance.
Phase two would see the release of all the remaining Israeli hostages, alive or dead. It would
Wakilin BBC ya ce a kashi na biyu na yarjejeniyar za a saki dukkan 'yan Isra'ila da Hamas ke garkuwa da su a raye ko a mace. Haka kuma wato dakarun Isra'ila za su janye gaba ɗaya daga Gaza. A ranar Asabar ne da Isra'ila ta dakatar da batun sakin fursunonin 600 bayan da ta zargi Hamas da karya wasu sharuɗan yarjejeniyar da aka cimma. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya isa Washington gabanin tattaunawa da shugaba Donald Trump a yau Alhamis. Tattaunawar za ta mayar da hankali ne kan yaƙin Ukraine. Keir Starmer ya shaida manema labarai cewa akwai buƙatar Amurka ta tabbatar ta dakatar da Rasha daga kai ma Ukraine hare-hare idan aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta.
We will play our part, and I've been clear that we'll need a US backstop.
Wakilin BBC ya ce Keir Starmer ya ce za su iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai suna buƙatar goyon bayan Amurkar. Tun da farko dai Trump ya bayyana cewa ya rage wa Turai wajen ba da kariya ga Ukraine idan inda ya ce babu tabbas kan ko Amurka za ta taimaka. Koriya ta Kudu ta ce Koriya ta Arewa ta tura dakarunta zuwa Rasha domin taimakawa a yaƙin da take da Ukraine. Koriya ta Kudu ta ce an kai dakarun ne a yankin Kursk wanda dakarun Ukraine suka mamaye wani ɓangare nashi. A baya an yi kiyasin cewa dakarun Koriya ta Arewa akalla 11,000 ne ke taya Rasha yaƙin, inda rahotanni ke cewa hakan ya ƙara ƙazanta yaƙin. To labaran na zo maku ne daga nan BBC. Gwamnatin Trump ta soke yarjejeniyar da ta baiwa Venezuela izinin shigar da wani daga cikin man da take haƙowa Amurka, duk da takunkumai da aka ƙaƙaba mata. Mr. Trump ya ce shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro bai cika alkawarin da ya ɗauka na kwashe 'yanci rani 'yan ƙasar daga Amurka ba. Mataimakin shugaba Maduro ya kira matakin da mai matuƙar illa kuma marar daɗi. Shugabar 'yan hamayya a Venezuela Maria Corina Machado ta ce matakin ya nuna cewa shugaba Trump na tare da al'ummar ƙasar.
The concession enabling the American company Chevron to extract.
Wakilin BBC ya ce a 2022 ne gwamnatin da ta shuɗe ta Biden ta ba kamfanin Amurka Chevron izinin haƙar mai a Venezuela. Gwamnatin Trump ta aike da wata sanarwa ga hukumomin tarayyar ƙasar inda ta umarce su da su shirya tsare-tsaren rage ma'aikata. An gaya hukumomi su gabatar da tsare-tsaren sunan da 13 ga watan Maris don rage yawan ma'aikata da daidaita ayyukansu. Ɗaya daga cikin jigajigan gwamnatin Elon Musk ya bayyana wa shugaba Trump a wajen taron majalisar zartarwa na farko da aka gudanar a jiya Laraba cewa Amurka za ta durƙushe idan har aka kasa rage wasu shirye-shiryen gwamnati. Gwamnatin Trump ɗin ta kuma ce za ta kawo ƙarshen kashi 90 cikin 100 na tallafin ƙasashen waje da Amurkar ke bayarwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Isra'ila ta saki ɗaruruwan Falasɗina a wani ɓangare na rukunin ƙarshe a musayar fursunoni mataki na farko da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Motocin bas sun kwashe wasunsu zuwa Ramallah da ke gaɓar yamma da kogin Jordan, inda suka samu kyakkyawar tarba, akwai kuma wasu da aka kai gabashin birnin Kudus. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Musayar fursunonin shine na ƙarshe a matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da ke cika a ranar Asabar, inda ɓangaren Hamas suka saki gawakin 'yan Isra'ila huɗu da ake garkuwa da su, wanda jami'an sojin Isra'ilan ke kan tantancewa. Fursunoni Falasɗinawa 600 aka saka, kuma sama da 400 daga cikinsu sojojin Isra'ila ne suka kwashe su a Gaza a lokacin yaƙi, da kuma mutane 50 da aka yanke hukuncin ɗaurin rai da rai a gidajen yarin Isra'ila. Yahaya Shrida ɗaya ne daga cikin Falasɗinawan da suka shaƙi iskan 'yanci, ya nuna farin cikin sa lokacin da ya ga 'yan uwa da abokan arziki sun fito domin tarbarsa a Ramallah. A tattaunawarsa da 'yan jarida ya ce ba zai iya kwatanta abin da yake ji a zuciyarsa ba. Ya ce an fito da mu daga ƙangin azaba, kamar an tono mutum ne daga cikin kabari. Babu wani wanda ake tsare da shi da zai iya bayyana yanayin da muka shiga, musamman ganin sau biyu ana samun jinkiri wajen sakinmu. Ba zan iya misaltawa ko ba da labari ba, ba zan iya cewa komai ba. Su ma wasu daga cikin iyalai da 'yan uwan fursunonin da suka yi carko-carko a gaban asibitin da Tarayyar Turai ta samar a Gaza suna jira na ta bayyana ra'ayinsu. Ga dai abin da Iman Sahalu da ke cewa ta kewa mijinta ta zaƙo ta sake sa shi a idan take cewa.
انت متخيل انه هو
Ba zan iya kwatanta abin da zan ji ba da zarar na jiyo muryarsa. Idan na jiyo muryarsa, duniya ba za ta iya ɗaukan farin cikin da zai mamaye ni ba. Yanayi ne da ban ma san ta inda zan fara ba. Ban san abin da zan ce ba. Ban ma san abin da zan ji ba. Da fari dai an samu jinkiri wajen sakin Falasɗinawan 600 a ranar Asabar, bayan Isra'ila ta zargi Hamas da karya ka'idojin tsagaita wuta. Hamas ta baiwa Isra'ila gawakin mutanen nata huɗu a wani keɓaɓɓen yanayi ne cikin sirri. Wannan na da alaƙa da Allah wadai da Isra'ila ta yi da yadda Hamas ke fitowa fili. Ana nuna wa duniya musayar fursunonin da shirya taro ana kaɗe-kaɗe. Gawakin da aka bata a yanzu sun hada da na Shalom Mansur mai shekara 86 da Ohad Yahalomi mai shekara 50, sai Chani Idan mai shekara 50 da Itzik Algarta mai shekara 69. Dukkaninsu dai ana kan binciken ƙwayoyin halittarsu.
To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. To kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Masana siyasa a Najeriya sun fara tsokaci akan matakin da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta ɗauka na goyon bayan zarcewar shugabanta na riƙo Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaba mai cikakken iko. Taron koli na jam'iyyar da aka yi a jiya Laraba ne ya sanar da matsayar jagororin jam'iyyar a game da kujerar shugabancin, wadda aka yi ta hasashen za ta koma wani yankin ƙasar ba wanda Ganduje ya fito ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Shugabannin jam'iyyar APC da sauran masu ruwa da tsaki da suka halarci babban taron kolinta da ya gudana jiya Laraba a birnin Abuja ne suka kada ƙuri'ar goyon baya ga mulkin shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Sanarwar jam'iyyar APC ta ce taron ya ɗauki matakin ne ta la'akari da irin nasarorin da jam'iyyar ta samu a zaɓukan da aka yi a ƙarƙashin shugabancin Ganduje da yadda ake ci gaba da samun mutanen da ke ficewa daga wasu jam'iyyun ƙasar suna komawa APC. To koya masana ke kallon wannan mataki? Farfesa Abubakar Kari masanin siyasa ne kuma malami a jami'ar Abuja.
Tun da daman a wannan jamhuriya jam'iyyu kusan za a ce musamman jam'iyyun da suke kan karagar mulki, fada shugaban kasa ne ko shugaban kasa kusan za a ce shine wuka shine nama akan shugabancin jam'iyya. A duk lokacin da shugaban kasa yake son wani ya ci gaba da koma ya zama ko kuma ya ci gaba da zama shugaban jam'iyya ko ma ya riƙa mukami a jam'iyya, shikenan zai riƙe. In kuma aka samu akasin haka, to sai ya kau. To bisa ga dukkan alamu Tinubu yana jin daɗin salon mulkin Ganduje, ya kuma ma faɗa ƙarara kamar yadda shi ma Ganduje ya nuna cewa babu wani gwani sai Tinubu.
Kafin yanzu dai akwai wasu 'ya'yan jam'iyyar APC musamman daga yankin arewa ta tsakiya masu faɗi tashin ganin shugabancin jam'iyyar ya koma yankinsu, saboda a cewar su hakan ne adalci ta la'akari da yarjejeniyar da jam'iyyar ta kulla a baya. To ko yankin arewa ta tsakiyar ya haƙura da wancan fafutuka kenan? Sanata Salihu Mustapha mai wakiltar Kwara ta tsakiya yana cikin jigajigan jam'iyyar daga yankin.
To abin da ya kamata mutane su gane a siyasa, duk abin da ka gan an raba, ko shugabancin jam'iyya ne ko kuma yadda za a zaɓi gwamna ne, kullum ana yi ne akan abin da ana kiran political strategy. Za ku dubi wannan ne zai fi dace ma jam'iyyanku a wannan lokacin. In lokacin siyasa ta zo, in ya kamata.
A kai wannan ɓangaren saboda a samu karɓuwan mutanen wajen, saboda ana hangai wai in aka yi haka za a samu irin goyon bayan 'yan kasa, dole za mu yi wannan.
Shi ma Farfesa Abubakar Kari na ganin cewa a halin yanzu kusan ana iya cewa bakin alkalami ya bushe.
Su dai yan wannan sashi da ma masu tunani ko kuma da'awar cewa ya kamata shugabanci ya koma wancan yanki, za a ce a ƙasa babu alama cewa za ta cimma ruwa.
Mun ga akwai 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda ke nuna fushinsu ga yadda ake tafiyar da harkoki a jam'iyyar da kuma salon mulki ma. Me kenan ake hasashe a siyasance zai iya faruwa da waɗancan 'ya'yan jam'iyya?
To, waɗansu su sun riga ma sun fara fanɗarewa, irin su Nasiru El-Rufai da su Amaechi da ɗaiɗaiku irin su. Su sun fito ƙarara sun ɓara, wasu kuma suna nan suna ta gunaguni mai gwiwar su ta ce sanyi. To amma ni ina ga matsawar shugaban ƙasa da fadar shugaban ƙasa suka ci gaba da mara wa Ganduje baya, kamar da Hausa suke cewa mai yiwa wanda bai san liman to sai dai ya nemi wani masallaci kuma.
Masana dai na ganin cewa za a ci gaba da taso da wannan batu na shugabancin jam'iyyar APC daga lokaci zuwa lokaci, kuma nasarar kowane ɓangare ta dogara ne da irin ƙoƙarinsa wajen kamun kafa daga manyan masu faɗa a ji a tafiyar da harkokin mulki a matakin tarayya. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun babban taron jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya sai kuma na rikicin cikin gida jam'iyyar hamayya ta NNPP ke fama da shi wanda yake ci gaba da ruruwa. Tun bayan da wani ɓangare na jam'iyyar ya kori wasu 'yan majalisar dokoki ta ƙasa na jam'iyyar. Su kuma suka bayyana korar jagoran jam'iyyar na ƙasa baki ɗaya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, daga jam'iyyar. Suka kuma dakatar da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Akan haka ne Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi jin tushen wannan rikici da ya dabaibaye jam'iyyar daga bakin Injiniya Buba Galadima, sakataren kwamitin dattawa na ƙasa na jam'iyyar ta NNPP mai alamar littafi da hular ilimi.
Ba rikici ba ne, abu ne mai sauƙi, kuma san rai ne irin na ɗan Najeriya. Wa'annan mutane muna tare da su, kuma jam'iyya ba ta gado ba ce, domin duk jam'iyyar da za a kafa a dokance sai an ce jam'iyyar nan an buɗe ta ga dukkan halattaccen ɗan Najeriya, yana da dama ya nemi mukami a wannan jam'iyya, ko kuma in zai takara na wani abu sai ya yi takara a tutar wata jam'iyya. To, mun sani waɗansu suna cewa mun zo mun same su a cikin wannan jam'iyya. Ina da dama in shiga kowace jam'iyya kuma in nemi mukami, in an bani mukamin nan, in an zaɓe ni dole a bi ni. Amma fa ba za a yi zaɓen nan ba sai a idon hukumar zaɓe sun tabbatar da cewa abin nan da aka yi shine daidai. Amma su wa'annan mutane sun ɗauka sarautar gargajiya ce, tun da su sun daɗe a cikin jam'iyya, ba yadda za a yi baƙo ya zo ko da an zaɓe shi ya karɓi jam'iyya, in ma ya karɓa dole ba zai komi ba sai da izininsu. To babu fa wannan dokar a tsarin kundin mulkin ƙasar Najeriya, babu shi a dokan hukumar zaɓe, babu shi a dokar jam'iyyar NNPP da kanta.
To kana cewa babu rikici, amma kuma sai gashi ta bayyana muraran an kori 'yan majalisa, su kuma sun kori wasu kusoshin jam'iyyar taku.
A'a, ba haka ba ne. Mu ne muka dakatar da waɗansu 'yan jam'iyyarmu, 'yan majalisan, kuma sun san hujja, domin waɗansunsu sun karɓo kwangila a gun gwamnati mai ci domin su zo su wargaza wannan jam'iyya. Mu kuma a bisa fahimtar mu babu mutum mahaluki yau a ƙasan nan da wannan gwamnatin APC take jin tsoro ko yake mata barazana saboda farin jininsa ko saboda karɓuwarsa kamar Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Amma wannan ai sai a ce zargi ne kawai kake yi.
To, na farko dai ban kama sunanka ba. Kuma su kansu waɗanda suke ikirarin su shugabannin jam'iyya ne, ai ba su ce su suna shugabannin jam'iyyar NNPP wanda hukumar zaɓe ta yadda da shi ba. A'a, sun ce suna ikirarin su shugabannin jam'iyya ne na NNPP mai kwando, wanda an riga an shiga wannan tarihi domin babu jam'iyya mai kayan marmari a INEC.
Amma baka ganin ba wai wannan ne hanzari ba, kawai dai rashin iya shugabanci ne ya jawo shi wannan rikici a jam'iyyar ku?
Eh to, in ka ce rashin iya shugabanci, na iya cewa da kai gaskiya ne, tunda mu shugabanninmu ba su saci kuɗin al'umma ba, balle su ba wani ƙato ya ci don a sayi ra'ayinsa.
To yanzu wani ɓangare ne kenan takamaimai za a iya cewa shine sahihi na jam'iyyar NNPP?
Ai kana iya buɗe yanan gizo shafin INEC Ka gani shin wanne NNPP ɗin ne aka yadda da shi, kuma su waye ne shugaban NNPP da aka yadda da su, kuma wace launi ko tuta na jam'iyyar nan ita hukumar zaɓe ta yadda da shi. To idan ka yi nazari a shafin INEC za ka ga cewa jam'iyyar NNPP da aka yadda da ita, ita ce mai launin tuta na ja, fari da kuma ja da kuma tambarin hoton littafi da hula irin na digiri a sama. Wannan ita ce a yanzu INEC suka yadda da ita.
Injiniya Buba Galadima kenan, sakataren kwamitin dattawa na ƙasa na jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da hular ilimi. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'at Kabirin ce ke gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za ku ji yadda aka sake zaman sulhu da 'yan bindiga a yankin birnin Gwari.